أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mai bashi shawara akan harkokin library, Hajiya Hauwa Halilu, mai girma uban taro, mai martaba Sarkin Dutse, wanda ya samu wakilcin mai girma ɗan kwanan Dutse, Alhaji Shu'aibu Muhammad, shugaban taro, jagoranmu, tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, mai girma shugaban wannan inuwa ta musulmin Najeriya, General Ahmad Muhammad Daku, wanda mataimakinsa mai girma Alhaji MT Bello ya wakilta, manyan malamanmu da za su gabatar mana da jawabi a wannan taro mai albarka, malaminmu Profesa, in fa ban sa malam ɗin ba sai in ji kamar ban ji daɗi ba, Profesa Malam Umar Sani Fagge. Wala ya sai na sa malam ɗin. Da shugaban majalisar malamai, malaminmu, jagoranmu, a Sheikh Ibrahim Khalil, da kuma ɗan uwa Dr. Aminu Sagagi, Aminu Ismail Sagagi, da sauran manyan malamanmu da jagororinmu da suka hallara a wannan wuri, da manyan 'yan majalisan zattaswa na wannan inuwa da suke wannan wuri, 'yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya mana falala muka kasance cikin waɗanda Allah ya sa suka kuma ganin watan Ramadana muna da rai da lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa dukkan falala da rahama da gafara da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake wa bayinsa a wannan wata, Allah ya sa muna cikin masu rabo a cikin wannan. To, alhamdulillahi, kamar yadda kowace shekara muka saba a cikin wannan wata mai albarka, mukan shirya irin wannan lecture ta Ramadan a wannan inuwa. To kuma alhamdulillahi, Allah ya kawo mu kuma shekara ma ta kawo mu yau, gashi mun sake halartar wannan wuri domin gabatar da wannan lecture kamar yadda aka saba. Taken lecture nan ta bana shine ƙana'a da sanin ƙimar kai ƙashin bayan gina al'umma. Ƙana'a da sanin ƙimar kai ƙashin bayan gina al'umma. Mai girma shugaban taro, a shekarun da suka gabata ko kuma kafin nan, mukan yi bayani cewa in an ce annual Ramadan lecture ko kuma lecture watan Ramadan, mutane za su zaci za a zo a yi bayani ne akan hukunce-hukuncen azumi da abubuwan da suke bata azumi da yadda hukuncin ganin wata da ɗaukar azumi da sauransu. Mukan yi bayani cewa waɗannan bayanai duka ana jin su a kafafen yada labarai da makarantu a wajen malamai daban-daban. Da haka a wannan lacca, duk da cewa lacca ce ta Ramadan, Manufarmu ita ce mu saita al'umma, don haka mukan yi nazari mu ga waɗansu matsaloli ne suka addabi al'umma, waɗansu matsaloli ne suke nema su mamaye mu a cikin al'umman nan, sai mu gayyaci malamai da masana da ƙwararru su zo su yi bayani akan waɗannan matsaloli. Shi yasa za a ga irin waɗannan maudu'o'i su muke zaɓa ake gayyatar malamai su zo su gabatar da lacca a kai. Wannan shine dalilin da yasa a wannan shekara muka zaɓi wannan maudu'i na ƙana'a, wadatar zuci da sanin ƙimar kai a matsayin ƙashin bayan gina al'umma. Mai girma shugaban zama, mun yi lakcoci a kan maudu'ai masu muhimmanci kamar abin da ya shafi talauci da hanyoyin magance talauci a cikin al'umma, yayin da muka nazarin cewa talauci yana nema ya mamaye
al'umman nan kuma yana haddasa matsaloli da fitintunu a cikin al'umman nan tamu. Mun yi lacca akan wato matsalar yunwa da hanyoyin yaƙi da yunwa a musulunci. Mun yi lacca akan abin da ya shafi shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da illar wannan wajen rusa al'umma. An yi lacca akan wato alal misali tsarin tattalin arziki a musulunci, duka domin mu samo hanyoyi da za mu ɗaukaka darajar al'ummar nan, mu cira ta daga wato alal misali hali na ƙasƙanci. Amma yi lacca akan ilimi da wato kasancewar ilimi hasken rayuwa
a al'umma. An yi lacca akan shugabanci a matsayin wato alal misali muhimmin madogara ta wato misali gina al'umma da fitar da al'umma daga cikin hali na ƙaƙanikayi. Tare da duk wannan, mun san cewa ba wai laccar da muke yi ta wadatar ta yaye al'umma ko ta cire ta daga cikin wani hali na taɓarɓarewar rayuwa da kuma yadda muke ganin ƙimar ɗan adam da darajar ɗan adam take ƙara ƙasƙanta a cikin al'ummarmu. Ba ma da wani tunani na cewa wa'annan lakcoci namu sun gaba sun wadatar. To amma dai muna ganin cewa waɗansu matsaloli da muke fuskanta al'umman nan, maimakon wato alal misali a riƙa samun raguwarsu, sai waɗannan matsaloli suke ƙara wato ainihin misali haɓaka a cikin al'umma. Yanayi na zubar da mutuncin kai da rashin ƙimanta kai da rashin ƙana'a, muna ganin suna daga cikin jigo daga cikin abubuwan da suke sa al'ummarmu suke ƙara bijirar da kansu ga waɗansu irin yanayi na tozarta kai da zubar da mutuncin kai da ƙasƙantar da kai da walakanta kai. Wannan shi yasa muka ce a zo a yi lacca a kan wannan maudu'i na ƙana'a da kuma sanin ƙimar kai a matsayin ƙashin bayan gina al'umma. Al'umma ba za ta samu wato mutunci ba, al'umma ba za ta samu girma da daraja da alfarma ba, matuƙar ba ta san ƙimar kanta ba, kuma ya zan al'umma ta zan wato ainihin misali ba ta da ƙana'a, wadatar zuci, shine yawanci zukata suke zarmewa, suke afkar da kai cikin hali na tozarta da walakantuwa a rayuwa. Ka zaga ka gani matsalar bara, duk yadda ake ta magana a kanta, Sai ƙara haɓaka take a al'umma. Duk inda ka je, wannan al'umma tamu dai, ita wannan al'ummar ita ce za ka yi ta gani. Yanzu wato ainihin misali a watan Ramadan ɗin nan, tare da cewa ba wai al'ummar Hausa Fulani su ne kawai musulmi a Najeriya ba, amma a watan Ramadan ɗin nan ka je Abuja za ka ga titi titi, masallatai masallatai ta ko ta ina, ka ga mata da hijabi ana gudu raɓe-raɓe ana zuwa karɓar, ka ga mata suna gudu guje-guje wai ana neman abin da za a karɓa. Haka matasanmu za ka gani, ka ga an tafi ri da gudu an je can, a kama ri da gudu an je can da sauransu. Sannan akwai alamu da yawa na sanin kimanta kai, yadda rayuwa take taɓarɓarewa ake ƙara tozarta kai. Misalan suna da yawa. Yanzu akwai abin da yake faruwa. Mai girma Sardaunan Kano, ka siyo baburan a daidaita sahu domin a kare ƙimar mata da mutuncin mata da martabar mata da alfarmarsu. Amma yanzu in ka ga irin yadda ake rashin mutunci a daidaita sahun nan, za ka ga hadda mata irin zaman uku a gaba ɗin nan, zaman uku a gaba, ga direba nan, amma sai ka ga yarinya mace a nan gefen da mace a nan gefen. Sannan ga shi kamar yadda nake cewa, ba ni ne dai mai lakca ba, amma misali nake bayarwa. Abin da nake cewa, mun yi wa awaki juyin mulki. Mai girma Sardauna, mun yi ma awaki juyin mulki. Menene juyin mulki ma awaki? Da dai awaki ne muke ɗiba a boot na golf, ko ba haka ba? Amma yanzu ɗan adam, kuma arewa nan fa kawai ake yi, ɗan adam za ka ga wai ɗan adam za a ɗauke shi a boot, har an canja ma boot ɗin suna, wai ya koma falo. Sai mutum fa ije tashar mota, sai mutum ije tashar mota, mota babu ko mutum ɗaya a ciki, a ce ga sit a gaba, sai ce shi a falo zai zauna. Kuma wai saboda bambancin ₦100, in ya zauna a sit za a ce masa ₦500 ne, amma in ya zauna a falo za a ce masa ₦400. Kuma mace ma za ta zo, mace ma za ta zo, sai a gwamutsa mace da namiji a boot ɗin nan, su sarƙafe ƙafafun junansu suna fuskantar juna. Wayannan abubuwa na taɓarɓarewar rayuwa da zubar da mutunci da wulaƙanta kai sai ƙara haɓaka suke yi a cikin wannan al'umma tamu. Don haka muka ce ya kamata a zo a yi lecture a kan wannan maudu'i, kuma muka samu zakakuran malamanmu waɗanda Allah ya ba su hazaƙa da zalaƙa, hazaƙa da zalaƙa da basira. Profesa Malam Umar Sani Fage da Sheikh Malam Ibrahim Khalil da Dr. Aminu Ismail Sagagi. Mun san irin basirar da Allah yi musu da zalaƙar da suke da ita wajen jawabi. Muna da gamsuwa akan cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala za su yi mana jawabai da za su gamsar da mu kuma su faɗakar da mu. Allah ya musu jagora, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.